Bismillahi Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na huɗu. Wahala kuwa da Sadiya ta sha a wajen Hajara mai yawa ce. Da hatta da ruwan zafi Sadiya ta taɓa ƙonewa da shi a cinya sakamakon barinta da inna ta a tsakar gida ta shiga wanka. Sai fitowa ta ga yarinya tana ihun kuka da azaba. Ga ruwa ya zuba a cinyarta. Bata ga kowa ba, ta kuma sani Sadiya bata fara rarrafe ba ko jan ciki. Sai zama, balle ta kawo ko ita ta zuba kanta. Wani lokacin idan ƙiriniya irin na yara ya tashi, ta faɗa ɗakin Hajara, Inna Mairama sai dai ta ga yarinya ta fito tana kuka. Wani lokacin ma har da fashashen baki za ta fito, dusan da Hajara ta siyo wani abin kwalam ɗin. Sai ta fake da cewar wai ta fiye kwaɗayi ne, shi yasa ta bige bakin. Azaba dai iri-iri babu wanda Sadiya ba ta gani a wajen Hajara, har ta shekara 3. Lokacin Inna ta ƙara samun ciki har ya fito sosai. Wannan kuwa har waƙa mai ciki Hajara take rera a tsakar gida tana habaice-habaice, har da faɗin wai da maita irin na wata ba za ta taɓa haihuwar bakwai cif kamar Asma'u ba, kuma ba za ta haifi abin da zai ƙwace soyayya da ubansa ke musu ba. Inna dai ko kallonta ba ta yi. A lokacin ne ta ɗauki Sadiya ta kai ta can gidansa hannun Dada. Tana shiga watan haihuwarta ta sauka lafiya, ta sami ‘ya mace, wacce daga kallo ɗaya zaka san jinin Malam Sa'ad ce, saboda kamanninsa da ta ɗauka gaba ɗaya. Baƙa ce, amma baƙinta bai kai na su Hajara ba, sai ita ta kasance mai ɗan haske sakamakon nonon farar mace da take sha. Hajara ko tun sanda malam ya raɗa jaririyar sunan mahaifiyarta Asma'u, ta ce a dinga kiranta da Husna. Abin da yake baiwa Mairamu mamaki bai wuce ganin yadda Hajara kan tsallako ta shigo har ƙuryar ɗakinta ba, ta sa hannu ta ɗauki Husna ta fita da ita tana bata kulawa. Ta yarda lalle da gaske ba ƙaramin so da ƙaunar mahaifiyarta take ba, ba ma ita kaɗai ba, hatta Safiya sai da ta zo gidan ganin Husna, har da kayan jarirai ta kawo mata. Mustapha da Hashim da Baba Habu ma wannan karan duk sun zo sun ga Husna. Inna Mairamu da ɗiyarta, amma babu irin tugun da Hajara bata shirya mata ba sanadiyar Husna. A kwana a tashi yau fari gobe baki, har lokacin da Hajara ta yi kandi. Sun zana jaraba su ta ƙarshe, sannan suka haɗa ƙwarya-ƙwarya walima da abokan karatunsu don taya juna murna. A ranar walimar graduation, kaf yayyinta da dangi sun je. Haka Inna Mairamu ta kai zuciya nesa, duk da furucin da Hajaran ta yi mata na cewar bata gayyace ta da zabiyar yarta ba. Hakan bai hana ta shirya ta bi malam ba. Husna da ke gidan Safiya kwananta 2 a can. Sadiya kuwa tana aji 2 a firamare, yayin da Husna take na farko a nanziri. Malam na iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin yaransa sun yi makaranta mai kyau kuma cikin rufin asiri. Kaf a yaransa babu wanda ya taɓa yin ta gwamnati, sai Hashimu babban ɗansa, wanda ya karatun tun duniya na kwance, makarantun gwamnati ba su lalace da rashin karatu yadda ya kamata ba. Daga kan Baba Habu kuwa dukkaninsu ta kuɗi suka yi. Sai dai kuma irin ta kuɗin da na baya suka samu, su Sadiya ba irin ta suka samu ba, sakamakon canjin yanayin samun malam. Amma kuma daidai gwargwado ana karatun. An yi bikin walimar yaye ɗalibai an kammala. Hajara kasancewa tana cikin farin ciki ko kallo Inna Mairama bata ishe ta ba, san bata san da zuwanta ba ma. Sai da ta ji wata ƙawarta a murya ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Kai Hajjo, dama kuna da fara a gidanku? Baby girl ɗin nan ta yi min kyau." Furucin ne ya sa ta ankara da Sadiya, wacce Inna Mairama ta sanya mata kayan sallarta da ya wuce. Rigar shadda ruwan bula mai haske wadda ta ɗan ɗage mata. An yi aiki a wuyan, sai ko ɗan kwalin da aka yi mata ɗauri daidai da zamani. Ta yi kyau yarinya, kamar irin wacce ta fito daga gidan masu hannu da shuni. Wani abu ya zo Hajara wuya, sai ta ja tsaki ta mai da dubanta ga ƙawarta. "Malama, wannan kinga sun yi kama da 'yan gidanmu ne? To maƙwabtanmu ne suka zo gayyar soɗi. Dalla mu je." Ta faɗi tana sa hannu ta ɗauki Husna wadda da farko take riƙe da hannunta. Inna Mairama ta ji amsar da Hajara ta ba ƙawarta, sai dai bata ji furucin ƙawar ba. Girgiza kai kawai ta game da yi wa Hajaran fatan shirya a zuciyarta. Sun yi hotuna sosai, kafin kuma suka tattara suka tafi gida aka bar Hajara a nan. Gaba ɗaya gidan malam suka nufa. A nan aka ci girkin da Inna Mairama ta dafa musamman domin wannan rana. Safiya na ci tana ƙorafi wai kamar magi ya so yayi yawa. Hararta da Hafsatu ta yi ne ya sanya ta taɓe baki ba tare da ta tanka ba. Allah ya gafarta mama. Na san da a ce tana duniya wannan ranar ta zo ba ƙaramin farin ciki za ta yi ba. Na so a ce point ɗinta ya kai na samun medicine ɗin nan da mama take buri. Cewar Mustapha kenan bayan an kammala cin abinci an yi zaman hira. Malam ya yi murmushi. Ai akwai wata shekara. Tunda haranta ita ma ya fi son ɓangaren likita, sai ta ƙara haƙurin zama ta maimaita JAMB. Idan Allah ya nufa sai a dace a wannan karan.
Ni kuwa sai na ga da zaman jiran ba gwara ta haƙura ta yi nursing ba, faɗin yayansa Hashimu. Baba Habu ya cafe zancen. Kayya, auta za ta yarda da wannan shawarar taka? Ta fa ƙwallafa rai. Gaskiya dai, ni ma ina bayan Baba Habu. Ina ma ta haƙura. Ai duka fannin asibitin ne ko? Zaman jira ba shi da amfani, faɗin Hafsatu. Malam ya girgiza kai. Ku barta ta ƙara gwadawa. Na yarda da ita. Na san za ta iya. Ganin haka kowa ya riƙe nashi ra'ayin. Aka bi lamarin da addu'a. Kamar koyaushe, Malam ya shiga tuntuɓar kowannensu inda akwai wata matsala, ko da ta ɓangaren iyalinsa ne. Cikinsu kowa ya ce babu. Daidai gwargwado asirin kowannensu a rufe yake. Mazan kuma suna zaune da matansu lafiya. Idan ma akwai mai matsala a matan, ba ta wuce matar Hashimu ba, wacce kwana biyu ta tada hankali akan ginin da yake mai ɓangare biyu. Ita ta sani aure zai yi a cewa ta bai isa ba. Amma ganin wannan ba matsala ba ce, ya sa bai kawo ta gaban malam ba. Ko babu komai ai shi namiji ne, yana buƙatar sirri a rayuwarsa. Hafsatu ce ta miƙe tare da Safiya suka bar falon zuwa tsakar gida, inda Inna Mairamu take zaune tana kiciniyar sauya Sadiya kaya, ganin duk ta ɓata rigar shadda da maiƙon abinci. Dama tun kammala cin abincinsu ta miƙe ta ba su wuri don su tattauna da mahaifinsu. Safiya ta ja kujera ya tsuguna ta zauna tana faman taunar cingam, wanda ba ta rabo da shi saboda gudun tashin zuciya. Na Inna Mairamu suka yi ta hira da Hafsatu, banda Safiya, wacce a ƙarshe ma ta miƙe ta nufi ɗakin Hajara. Ta kwanta, ganin Husna na sharar bacci babu abokin hira. A bakin Hafsatu ma Inna Mairamu ke ƙara jin cewa Safiya na da juna biyu. Ta yi murmushi da fatan rabuwarsu lafiya da cikin. Dama ya ta ga alamomin da ke nuni da hakan, sai dai tunda ba huruminta ba ne ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Malam Sa'ad. Hajara ba tafiya zaman gidan ba, mafi yawan lokuta idan babu makaranta Alhamis da Juma'a, jan Husna take su je gidan Safiya ko kuma can dangi su kwana. Farko har a lokacin Islamiyya fita take yi da ita, sai da Inna Mairamu ta nuna malam ba ta son haka, sannan ya magana, dan shi ma san baya son wasa da karatu. Ya san darajar ilimi tunda malamin makaranta ne. Hajara ma ya so ta koma bayan saukar Ƙur'ani da ta yi, don ci gaba da samun karatun littattafai na hadisai da fiƙihu, amma abu ya gagara, dole ya rabu da ita. Da dai boko ne, tana da matuƙar ƙoƙarin dagiya wajen karatu, da ganin ma Husna ta yi, don ita ke koyar da ita aikin makaranta, har wani lesin na musamman take mata a gida. Takan ce wa Sadiya, ki je nani ta koya miki, ko da yake ma mai ta sani banda wankin kashi da fitsarin yara da sharar aji. Sai dai ki ta ɗauka ta ƙarshen aji yarinya, in dai ni zan dinga koyar da ke karatu. Inna kuwa sai dai ta yi murmushi, dan tana matsayin nani a makaranta ba yana nufin koyaya ba ta da ilimi ba. A baya ta soma yaƙi da jahilci sanda mijinta ya rasu, kuma ilimi na addini sai dai ta gode wa Allah, dan kawunta Jiba ya tsaya tsayin daka wajen ganin sun yi. Sau da yawa kuma ita ke koyar da Sadiya aikin makarantar da aka basu. Yarinya bata taɓa zuwa ta ƙarshen aji ba, tunda ita ma da ɗan ƙoƙarinta. Daga baya ne kuma ma Abba ya ce wa malamin ya dinga turo su ana musu lesin da yaransa a gida. Malam ya godiya, dan shi a yanzu bai cika samun lokacin koyar da su ba, ganin Hajara na yi, dan ta ce masa har Sadiyar tana mata. Gidan Alhaji Abubakar babban gida ne, dan ya fi gidan Malam rufin asiri. Ɗan kasuwa ne wanda har ƙasashen waje yana fita sarin kaya, wani lokacin kuma ya tura babban yaronsa a kasuwa. Allah ya sanya wa kasuwancinsa albarka sosai. Matansa biyu kuma suna zaune lafiya, kowace da ɓangarenta. Ba su zauna sun dogara da abin hannun mijinsu ba. Hajiya Mariya uwar gidansa kuma aminiya ga marigayiya Asma'u, mahaifiyarsa Hajara. Haifaffiyar garin Kano ce, kamar mijin nata shi ma. Sun yi aure cike da so da ƙaunar juna, yaransa tara cif. Babban ɗansa Hamza ya girma Hashimu babban ɗan Malam, saboda Alhaji Abubakar ya riga Malam aure. Sai da ya shekara sannan aka yi bikin Malam da Asma'u. Sai da Hajiya Mariya ta yi haihuwa biyar kafin Abba ya ƙara aure. Duya da aka kai ga ziga ta, san bata yarda ta tada hankalinta ba, dan dama tsakaninta da shi bai taɓa mata alƙawarin cewa da ita kaɗai zai rayu ba. Kuma ya sha faɗa idan har Allah ya ƙaddaro masa aure, zai yi shi. Shi ma ba mai ra'ayin zama da mace ɗaya ba ne. Don tana kallon abin wasa har ta soma jan haushi da kishi. Ƙarshe ma sai ta saduda. Wannan ne dalilin da ya sa auren bai ɗaga hankalinta sosai ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba, tunda kishi ya zama dole idan da so da ƙauna. Marigayya Asma'u tana daga cikin masu kwantar mata da hankali da nuna mata muhimmancin haƙuri. Ta sani sarai Asma'u ba ta da kishi irin na jahilai. Matar ta san me take sosai.
Kuma tana ji a ranta ko da a ce malam ya ɗauko aure, Asma'u ba za ta tashi hankalinta ba. Sai dai soyayya da kowa shaida malam na yi wa Asma'u ne ya sa babu wanda ya taɓa kawo mata zama da kishiya. Gashi kuwa sai bayan rasuwarta ne wani auren. Lokacin da aka yi auren Abba da amaryarsa Zulfa'u, malam ya rashin matarsa Asma'u. Abba ya angwancinsa cike da jimamin mutuwar matar aminin nasa. Kar Hajiya Mariya ta ji labari, dan zafin mutuwar Asma'u da tashin hankalin da take ciki ya ƙara manta da ita wani abu wai shi kishin Zulfa'u. Girkin ma gaba ɗaya sakar mata tai har tsawon sati 2 saboda ba ta cikin nutsuwarta. Hamza, Radiya, Libna, Huzaifa, Amir da Amira, Husna, Khalid da Afan su ne yaran Hajiya Mariya. Amarya Zulfa'u wacce aka auro daga Maiduguri kuwa yaranta uku, Musaddiq, Amina wadda suke kira da Minat, da autatta Zainab wadda suke kira da Zimama. Hamza ya yi aure yana zaune da iyalinsa a Kaduna inda yake a barikin soja. Radiya da Libna suna zaune ne a nan Kano da mazajensu. Sai ko Huzaifa da ke ƙasar India inda yake karanta fannin medicine. Amir da Amira suna dab da yin kandi. Husna da Musaddiq kuwa suna aji na farko a babbar sakandare, yayin da Minat ke aji na biyu a firamare. Tare suke tafiya da Sadiya, sai kuwa Zimama da suke tafiya aji guda da Husna. Waɗannan su ne zuri'a Alhaji Abubakar B. Sharaɗa. Tun daga sadda ya magana kuma, Sadiya da Husna suka koma lesson a gidansa, a ɗaki na musamman wanda ya ci suna study room, don babu komai a ciki sai littattafai da sauran kayan karatu. Nan inyamuran malaman suke koyar da su tare da Minat da Zimama, sai ko Husna da Musaddiq. A lokacin ne samari suka dinga bullowa suna son Hajara. Ai kuwa duk wanda ya kawo kyauta, to fa ita da Husna ke sanyawa a gaba su ƙara. Idan na amfani ne na manya ta yi abinta, idan kuwa kuɗi ne siyayya akan Husna yake ƙarewa. Sadiya ko oho, sai ko idan Husna ta turje akan lallai sai an yi wa Sadiya, saboda tana ƙaunarta. Sannan Hajara take yi tana kiranta da mayya kwaɗayayya. Shekara na zagayowa ta sake maimaita jarabawa JAMB. Sai dai wannan karan ma sakamakon bai kai yadda ake buƙata na medicine ba. Ta sha kuka, ƙarshe dan kanta ta ce ta haƙura za ta nemi nursing. Shi kuma cikin ikon Allah ta hannun Alhaji Abubakar, wanda tsabar aminta ne ya sa malam ya sa a ɗansa sunan, suke ce masa Baba Habu, ya nema mata gurbin nursing ɗin. Sanda aka yi jarabawa ta yi nasarar tsallakewa, murna kamar ta yi me. Shi kansa Alhaji Abubakar wanda suke kira da Abba ya yi farin ciki ƙwarai da Hajara bata watsa mishi ƙasa a ido ba. Ai kuwa ana so karatu ta mai da hankali sosai, hakan ya sa ma ta rage shiga harkar Inna Mairamu. Ita ma ta samu salama. Sadiya ta taso yarinya mara son hayaniya a wasu lokutan kamar dai innarta, amma fa ko a ƙafa bata kama inna a ɓangaren haƙuri ba. Inna takan ji za ta iya yafe wa mutum. Ita kuwa Sadiya abu ɗaya ta riƙe a ranta. Hajara da Safiya da ma sauran yayyinta, idan an cire yaya Zakar da Anta Hafsatu, babu wanda ke son su ita da innarsu. Shi yasa ita ma ba ta son su. Ko da dai tana mugun tsoron Anta Hajara, don ko muryarta ta ji sai gabanta ya faɗi. Ko wasa take a ɗaki za ta hankaɗe kayan wasan nata, wani lokacin har tana bigewa, haka za ta shige har bayan gadon inna ta ɓuya tana rawar jiki. Sai da inna ta haɗa ta da roƙon Allah da yawaita addu'a kafin wannan tsoron ya ragu da kashi 30. Ko inda malam yake Sadiya ba ta zuwa idan Hajara na wurin. Wani lokacin abinci ma kasa ci take idan an yi zaman ci. Sai dai daga baya ne inna ke zuwa ta kai ta ɗaki ta ci. A hankali kuma tana girma tana ƙara wayo, tsoron na ɗan raguwa ba kamar a baya ba. Tafiya ta yi nisa, Sadiya na ajin farko a sakandare, Hajara ta kammala karatunta na nursing. Lokacin shekarunta 12 a duniya, yayin da Husna ke da shekaru 9, ita kuwa tana firamare aji 4. A wannan shekarar dai Hajara ta fara aikinta a ƙaramin asibitin da ke kusa da su, kafin a cewar malam ta samu aiki a babban asibitin gwamnati. Don fara aikinta ko sai idanunta ya ƙara buɗewa. Ita dai ba ta da kyau na a zo a gani, sai dai akwai dirin jiki, ga uwa uba iya ɗaukar kwalliya. Da wannan take jan hankalin maza. Kanta yana ƙara rawa da yadda suke ruɗiya suna santa. Haɗuwarta da wata abokiyar aikinta mai suna Nusaiba ya ƙara jefa rayuwarta a cikin ruɗin sheɗan. Sanadiyyar Nusaiba ta koyi sakin jiki ga duk wani likita ko abokin aikinsa da ya nemi ya latsa ta. Farko takan biye musu ne kawai don son zuciya da kuma jin daɗin abin. Sai daga baya ta fara karɓar kuɗi. Sai ya kasance ba ruwanta, hatta kulab takan bi Nusaiba su je, ta dinga fakewa da tana da night duty. So da yawa malam ke kawo ta a motarsa da magariba asibitin, ya yi tafiyarsa. Yana barin wajen za ta hau abin hawa ta nufi gidan su Nusaiba, Idan a ranakun ita ma bata da aikin kwana. Manyan mutane sosai Hajara ta san su, inda bata taɓa tunanin taka ba ta taka. Sai ta ji a duniya bata da burin da ya wuce ta auri wani shahararren mai kuɗi. Don a yadda take ɗanɗana rayuwar kwana ko wuni a cikin AC, ba ta jin za ta iya auren talaka. Sanadin wannan yawace-yawacen nata ne ta ja malam da inna suka yi faɗa, kawai don inna ta ce malam ɗin ya sanya idanu akan Hajara don tana tunanin da matsala. Haya kuwa ya hauta da faɗa sosai kan cewa tana zargin ‘yarsa. A ƙarshe har yajin kwana a shimfiɗa ɗaya da ita, ya bar cin abincinta. Sai da kyar Inna Mairamu ta samu suka dawo daidai, tun daga lokacin ta ɗauke idanunta akan Hajara. Ba dai ta cire ta cikin addu'o'inta ba, da yi mata fatan shirya. Ta sanadiyar wani babban Alaji da take mu'amala da shi kuma mai faɗa a gwamnatance, ta samu gurbin aikin jinya a asibitin gwamnati na Malam Aminu Kano. Ta rufe malam da cewar neman aurenta yake shine dalilin da yasa ya nemar mata. Sosai bakin malam ya ƙi rufuwa, musamman da ya ga babban mutum irin Alhaji Habibu Tofa ya tako har gidansa ya zo su gaisa. Ya kuma yi masa bayanin cewa shi ya nema mata aikin saboda yana son ta da aure. Har da ba da haƙurin rashin soma gabatar da kai kafin yin wannan karambanin. Malam ya nuna babu komai, ya yi godiya sosai. Ko da suka fito daga wurin malam, sai da suka yi wata dariya har da cafkewa, gana an shirga mahaifin nata. Har a ran Hajara za ta so ya kasance manemin aurenta ne da gaske, amma ya nuna mata shi gaskiya ba zai iya ƙara aure yanzu ba, tunda bai jima da yin ta uku ba. A motar sama da sunan suna hira, sai da ya ɗan yi wasa da ita sosai kafin suka yi sallama. Zakar wanda ya samu aiki a wani kamfani kuma daidai gwargwado ana biyan kirki. Nan da nan ya gingimo aure, tarin lefansa sai ya kasance a wurin Inna Mairamu yake yi. Hajara na ƙyallara idanu ta gani, sai ta sanar da Safiya da ma wasu danginsu. Nan da nan abu ya nemi zama rigima, wadan me sai a wurin Inna Zakarin zai yi tarin lefe. Malam bai ɗauki magana wani abu mai zafi ba, ganin ma abin kamar zai tashi hankalin gidansa ya tsawatar, ya kuma hana kowace mace a dangi zuwa don yin magana. A nan ka Inna Mairama ta samu sa'ida, amma fa zagi takanar Safiya ke zuwa ta mata har da su Allah ya isa. Ga kuma na Hajara. Mustapha da su Hashimu dai Zakari suka yi wa ca, wai dan me ba zai yi shawara da su ba kafin ya kai mata kaya, har da cewa ba za su ba shi komai ba na gudunmawa. Haka har biki ya zo aka yi shi cikin rufin asiri. Wasu abubuwan Inna Mairamu ce ta yi masa a kuɗinta da ta siyar da tumakanta da take kiwo a wajen Kawu Jiba wanda ta yi gado. Ya ji daɗi sosai da abin da ta yi, haka nan malam har godiya ya mata. A Daura ya auro matarsa ‘yar Fulani, har Fulatancin tana ji, hakan ya sa ta shiga ran Inna Mairamu sosai. Sunanta Hamida, iyakarta sakandare. Yarinya na matuƙar girmama Inna, kuma tana ƙaunar Sadiya da Husna. Su kuwa su Hajara sai ta yi baƙin jini a wurinsu, tunda ita kaɗai ce a matan yayin ke shiga lamarin Inna, sauran duk ba su wani damu da lamarinta ba. Daga wannan lokacin kuma sai tashin hankalin da ya biyo baya na fasa auren Hajara. Mutum na farko sun haɗu ne a sanadiyyar mahaifiyarsa da ya kai asibiti ba lafiya. Yadda Hajaran ta tsaya wajen nuna kulawa sosai gare ta, ya sa ya ji nan duniya ta burge shi, kuma zai iya aurenta. Haka ma a ɓangaren mahaifiyar tasa ta yi na'am da Hajaran matsayin matar ɗanta, saboda har suka bar asibitin Hajaran kan je har gida ta gaishe ta. Ita kuwa Hajara ganin irin kuɗin da suke facaka da shi a asibitin da ma yanayin wayoyin da yake amsawa yana batun ƙasashen waje, inda ya je da kuma dawowar da ya daga London, saboda jikin mahaifiyar tasa da ya motsa, duk suka ruɗa ta, ta mai da kanta wata saliha gaske a gabansu. Ranar da Sunusi ya fara zuwa gidansa ya nemi izinin zance wurin malam kuwa, ai kwana farin ciki ta yi. Har tana cewa malam ita fa ta ji ta gani, shi take son aure. A gaban Inna Mairamu take cewa malam kuma duk sanda ta yi aure da Husnanta za ta tafi. Malam dai dariya kawai yayi, ya sani babu kunya ko kaɗan tsakaninsu da yaransa, dan yakan yi hira da su sosai. Ya sakar masa fuska, hakan ya sa wasu lokutan yake gane damuwarsu da wasu abubuwan. Sai dai duk irin ganiyarsa, yadda da ya da Hajara ya sa bai taɓa sa wai tana bibiyar maza a waje ba, da sunan soyayya shan minti. Ba dai ta taɓa bari a kusance ta ba, kusanta irin ta mata da miji. Amma ban da hakan, komai ta aminta namiji da ita. Watan su 4 tare da Sunusi, bayan sallah ƙarama ya turo aka sa ranar aurensu, har da kuɗi 100,000 mai matuƙar daraja a wannan lokacin. Ƙawayenta suka cika gida da ‘yan uwa aka yi ta murna da farin ciki. Inna Mairama ta sha habaice-habaice a wajen dangi, inda wasu ke faɗin ai Hajara ta yi goshi. Kaf a yaran malama babu wanda aka kawo kuɗin aurensa kamar nata, kuma an yi an gama ba za a ƙara ba.
Ta.
Ni ina ganin ikon Allah. Lallai kwa kazar kwanci, ƙirjinki ya saba da danna. In ba haka ba ƙiri-ƙiri ke da ‘yarki a fiki iko da ita? Kuma ba ma wata wai a bar a zo a gani ba, ‘yar miji ta fiki iko da ‘yarki? Kai, gaskiya wasu mazan dai sai a hankali. Shi wannan malam ɗin abin da yake gaskiya akan ‘ya'yan shi ba gata yake musu ba. To amma dai mu je zuwa. An ce an fasa auren Hajara. To ga dai miji na farko da ya fito. Shin ya aka yi? Fasa auren yayi? Ko auren aka yi ta fito? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.